'Yata.
Na'am uwata.
Ya kika yi shiru?
Rayuwar duniya nake tunawa. Abubuwan cikin da suna bani mamaki.
Ni ko a duniya ban ga abin da yake bani mamaki.
Saboda me?
Saboda babu abin da ban gani a duniya ba.
Lallai, haka ne. Kamar ni ce da na san ɗan wuta.
Ɗan wuta kuma? Ke har kin san ɗan wuta?
Imana. Shakka babu.
Ta yaya kika san ɗan wuta?
Idan na gaya miki zai zama abin mamaki da kika fara yi a rayuwarki.
Waye kenan?
Wani babban mutum ne. Kowa ya san shi a garin nan.
Wa kenan?
Fir'auna mana.
Gaskiya ta ɓuya wataran za ta fi dokanta. Minal ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri maganin rayuwar duniya ce Minal. Nasara tana gun wanda ke gurin Rabbi Allah Minal. Duniya labari ce Minal.
‘Yata kuma surkata.
Na'am uwata.
Ciki Minal.
Tunda muka haɗu, baki gaya min sunanki.
Sunana Minal.
Kaɗai ya san da shi Minal.
Minal? Minal? Dankari.
Eh, lafiya?
Kar dai a ce kayana ya tsinke a gindin kaba.
Fahimtar da ni ban gane me kike nufi ba.
Dankari.
Gaskiya ta ɓuya wataran za ta fi dokanta. Minal ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono
Lafiya?
Lau nake, daga ina kike?
Gurin wayanda suka amince su ci gaba da rayuwa da ni.
Ina kenan?
Wannan tambayar ta mece ce?
Kun haɗu da wata mata?
Hajiya Nana? Wani abu ne?
Gagarumi ma kuwa. Wannan matar ita ce mutuwar da kike gudu don ranki ta zo ɗauka.
Duniya labari ce Minal. Wataran farin ciki, wataran ko baƙin ciki Minal. Waye mai gaskiya Allah ne kaɗai ya san da.
Minal ke ce Minal, Minal.
Daga sai kike abin da kika faɗa, Sumayya?
Wallahi da gaske nake yi.
Ta yaya zan gane?
Amma baki gaya mata komai ba ko?
Ban faɗa ba.
Allah ya taimake ki.
Da na yi me?
Da baki gaya mata komai akan ki ba.
Da na faɗa mata menene zai faru?
Allah kaɗai ya san abin da zai faru.
Wace ce ita?
Ita ce mai neman ki ta kashe.
Akan me? Mene mata?
Mahaifiyar Salim ce. Tana zargin ki da ke kika kashe mata ɗa.
Hajiya, ina kika shiga ina ta neman ki ban ganki ba.
Ke da kike fushi da ni? Neman me kike mun kuma?
Haba Hajiya, ki yi haƙuri ki bar wannan magana.
Ba zan bari ba, har sai kin gaya mun dalilin da kika ce laifina ne a cikin wannan matsalan da muke ciki.
Ito Hajiya, laifinki shine Yaya Salim ya daɗe yana ce miki yana so ya kawo budurwansa don ku gaisa. Hajiya baki bar shi ya kawo ta kun gaisa ba. Kin ga da kin bar shi ya kawo ta, da wannan matsalan da muke ciki yanzu, da mun san inda take, da mun gano ta a lokacin da ya kawo ta.
Hakika na yi kuskure. Da na bar shi ya kawo ta, da ba mu wahala ba, amma insha Allahu ba zan sake ba. Amin, insha Allahu yanzu ko ke ne kika samu saurayi, har sai kin kawo mun shi na gan shi kuma na san gidansu kafin zan amince.
Haka ne Hajiya, kin ga ko yanzu dai menene labari?
Labari dai yana nan, ki saurare ni.
Sumayya, ya aka kika san wannan mata ita ce mahaifiyar Salim?
Bayan rabuwar mu da ke, mun haɗu da wata yarinyar ta ce, cikin ƙanƙanin lokaci muka saba muka ƙulla ƙawance, a nan na fahimci cewar ke suke nema.
Mene musu to?
Salim guba ya ci ya mutu, shi yasa suke zargin da ke kika bashi guba ya ci.
A ƙarshe menene ya faru tsakaninki da ita?
Sun ce wallahi har iyayenki sai sun kashe.
Akwai bala'i.
Minal, Minal, gaskiya ta ɓuya, wata ran za ta fi dokanta. Minal.
Yaushe kuka yi da mahaifinki zaki kawo masa wanda ya miki ciki?
Yau ɗin nan muka yi da shi.
Ƙarfe nawa?
Da magariba.
Yanzu fa kusan ƙarfe 2 na rana.
Minal, ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi.
Mai zaki wajen gano bakin zaren?
Da wata yarinya muka haɗu da ita a nan, 'yar anguwan nan ce. Ta ce za ta taimaka mun yadda za mu gano wacce ta kashe mun ɗana Salim.
Tana ina yarinya?
Ta je sayan katin waya tana dawowa.
Bayyana mata kaina zan yi.
Da kin kwashi kashinki kuwa a hannu.
Ta yaya?
Baki da hujjar da zaki ce ɗanki ne ya miki ciki.
Saurayina ne, kuma ya nemi ya na bashi mutunci na.
To kin yarda?
Ban yarda ba.
Da kin kwashi kashinki kuwa a hannu. Yanzu ina matar take?
Tana can layin bitinariya.
Da aka yi kika guje mata?
Ce mata ne bara na je na siyo kati.
Kar ki kuskura ki koma gare ta.
Me zan je wa da mahaifina? Shikenan sai dai na zuba ido ya tsine min kamar ya ce ya ambata?
Kin ga Asiya har yanzu bata dawo ba.
Ni ma abin da nake so in tambaye ki kenan in faɗi ki Hajiya. Bata me sunanta ko dai bata gaya miki sunanta ba ne?
Ta ce sunanta Minal.
Minal? Ya ku Hajiya ba za ta dawo ba.
Me yasa?
Ita ce Minal ɗin da muke nema.
Ya aka yi kika san haka?
Kin ko saboda Minal ɗin da muke nema 'yar angon nan ne, kuma kin ga ita 'yar angon nan ne kash. Gaskiya Hajiya kin tafka babban kuskure na biyu.
Mu dai bata lokaci, idan bata dawo ba sai mu san abin da za mu.
Ai Hajiya ba za ta dawo ba, kamar yadda muka zauna a nan, haka za mu sake tashi mu tafi don ba dawa za ta yi ba.
Minal, ike ce Minal, Minal.
Ba ina nufin ki koma gida mahaifinki ya tsine miki ba. Yanzu meye mafita?
Me to abin yi?
Baki fahimci komai daga gare ta ba?
Ta mun alƙawarin auren ɗanta Khalifa next month.
Kin amince?
Ni na amince.
Kin ba ta damar da za ta kashe ki.
Yanzu to ya magana auren?
Da zarar ta fahimci wace ce ke za ta soke auren ta koma farautar ki.
Tana gun wanda ki duniya ce Minal. Nasara tana gun wanda ke gurin Rabbi Allah Minal. Duniya labari ce Minal. Wataran farin ciki, wataran ko baƙin ciki Minal. Waye mai gaskiya Allah ne kaɗai ya san da shi Minal. Gaskiya rabu shi ya san daidai Minal. Minal, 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 Minal.
Action.
Gaskiya ta ɓuya, wataran za ta fi dokanta. Minal ki roƙi Allah domin ki fidda kanki a cikin ƙangi. Minal, ke ce Minal, Minal. Wataran za a gane dukkanin gaskiyar ɓoye. Wataran za a tono sirrin da ke cikin rami. Haƙuri maganin.
Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal.
Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida Nura. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma don kiyaye lafiyarka.
Lafiya dama ina da lafiya, ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko?
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, Daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gida.
Sun rusa yaushe?
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai bada umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku. San Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.